Za ku ji yadda ministocin shari'a na ƙasashen IAS suke yunƙurin huta daga wata babbar ƙungiya ta ƙasashen duniya mai suna C wato ECC, da kuma wata ziyara ta musamman da ministan tsaro na ƙasar jamhuriyar Nijar General Salifou Mody ya kai ƙasar Turkiya a wani yanayi na ƙara ƙarfafa alaƙar tsaro tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da aminiyarta wato ƙasar Turki. Haka zalika akwai wani taro na musamman na baje kolin fasaha da aka yi a ƙasar jamhuriyar Nijar wanda ya haɗa da ɓangarorin ƙasar jamhuriyar Nijar da aminiyarta ƙasar Rasha. Haka zalika akwai wasu muhimman rahotanni wanda suka shafi ƙasashenmu na IAS da kuma wasu ƙasashe ma gabaki ɗaya. Idan wannan shine zuwan ka na farko tasha mata Zandar TV Bentkat, muna tunatar da kai akan ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu je zuwa. Ministan tsaro na ƙasar jamhuriyar Nijar General Salifou Mody yana ƙasar Turki wajen wata ziyara aiki da ta kai shi a ranar yau Laraba. A wata ziyara ta musamman da ministan ya kai ƙasar Turki a wani yanayi na ƙarfafa dangantaka ta harkar tsaro da kuma fasaha ta zamani wanda ta shafi tsaro da samar da kayayyaki ta wasu hanyoyi na kan yarjejeniya tsakanin ɓangarorin ƙasa guda biyu. Ministan harkokin waje na ƙasar jamhuriyar Nijar ya kai ziyara ta musamman inda ya samu tarba daga ɓangaren wato ministan harkokin tsaro na ƙasar ta Turki wanda a halin yanzu haka yana ƙasar ta Turki. Wannan yana nuna irin alaƙa da kusanceceniya da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Baya da haka akwai wani bayani na musamman wanda yake bayyana cewa akwai wasu kayayyaki da ƙasar ta Turki za ta saya ma ƙasar jamhuriyar Nijar wanda suna da matuƙar muhimmanci a bisa al'amari na alaƙar tsaro. Duk da cewa a rahoton da aka bayyana ba a bayyana haka ba, amma an tabbatar da wannan ziyara tashi ko wannan ziyarar da yake kaiwa akai-akai akwai wasu muhimman kayayyaki da ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta yi oda daga ƙasar Turki, sai dai ba a bayyana irin kayayyakin ba. Haka zalika ba a bayyana adadin ba, wanda hukumomin ƙasar jamhuriyar Nijar sun bayyana ko sun zaɓi ɓoye wannan sayayyar da suke yi daga ƙasar Turki domin guje ma tuhume-tuhume na wasu ƙasashe wanda suke fatan ganin Nijar ta dawwama a matakin ƙasa, ba su fatan ganin Nijar ta kai matakin ƙololuwa akan abin da ya shafi harkokin tsaro. Ministocin shari'a na ƙasashen IAS suna diba rahoto daga ƙungiyar hukunta manyan laifuka ta ƙasashen duniya mai suna C wato ECC, wanda suka yi iƙirarin huta daga ƙungiyar duba da yadda ƙungiyar bata da wani tasiri wajen hukunta manyan laifuka a cikin ƙasashe. Sun kuma iƙirarin kan cewa ƙungiyar kawai tana aiki ne ga mai ƙaramin ƙarfi, babu wani tasiri da take da shi a wajen hukunta manyan ƙasashe ko manyan mutane wanda suka yi aikin da wanda suka yi laifin da ya kamata a hukunta su a ƙarƙashin ta. Idan aka yi diba da yadda ƙasar Isra'ila take gallaza ma al'umma a ƙasashen duniya da kuma yadda ƙasar Faransa ta ci karenta babu baka a idanun shugaba wato a idanun ƙasashen duniya. Amma duk da haka, duk da kuma da ƙarar da ƙasashen na IAS suka shigar akan ƙasar Faransa, har zuwa yanzu babu wani mataki da ƙungiyar ta yi ƙoƙarin ɗauka. Wannan dalilin ya sanya ƙasashen suke yunƙuri na kafa wata sabuwar ƙungiya ta musamman wadda za ta ringa hukunta manyan laifuka a cikin gida, wato cikin ƙasashen na IAS gabaki, wato cikin yankin ƙasashen IAS kawai, ba tare da amfani da ita wannan ƙungiyar ta ko kuma wannan ƙungiyar ta ƙasa da ƙasa ba. Za su yi watsi da ita, haka zalika su kuma janye daga cikin wannan ƙungiyar duba da yadda ba ta da wani tasiri ko amfani a zamantakewa yau da kullum akan abin da ya shahi al'ummar ƙasashen IAS. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da ya sanya suke sosota. Idan ba ku mance ba, a 'yan kwanakin da suka gabata ko kuma a watannin da suka gabata a babban birnin ƙasar Mali Bamako, ministocin sun yi makamancin wannan zama wanda a can ne aka ba da shawarar kafa wata sabuwar ƙungiya wadda za ta haɗa da ƙasashen IAS guda uku domin dogaro da kai ba tare da la'akari da wannan ƙasashe wato la'akari da wannan babbar ƙungiya ba wadda ta haɗa ƙasashe daban-daban na ƙasashen duniya. Haka zalika ba tare da wata wahala ba za a iya fita daga cikin ƙungiyar domin akwai dokokin da suka ba da dama mutum ya shiga lokacin da yake so, idan kuma ya ga abin bai mishi ba ƙasa za ta iya fita duk lokacin da take so ba tare da wani yunƙuri ko kuma tasgaro a wannan fannin ba. Al'ummomin ƙasashen IAS, idan ba ku mance ba, sun gurfanar da Faransa a gaban ƙara na wato a babban ƙara a wannan kotu inda suke ikirarin wato inda suka yi kira akan a gaggauta hukunta ƙasar Faransa bisa wannan laifin da ta aikata. Haka zalika aka yi wato sun yi kira akan a yi maza maza a ɗauki hukunci akan ta domin 'yan baya su ɗau wato su ɗau darasi. Amma babu wani martani da ƙungiyar ta bayar, sai ma kawai ta yi watsi da ƙaran duk da cewa bata bayyana a hukumance ba. Kawai dai ana wato ƙungiyar Ba ta da wani tasiri wajen wasu manyan ƙasashen duniya, tana iya hukunta wasu ƙananan ƙasashe ne ko kuma ƙananan masu laifi. Ba ta yin aiki kamar yadda aka bayyana ta, wato kotu ko kuma babbar ƙungiya wadda za ta rinka hukunta manyan ƙasashe da suke da manyan laifuka a ƙasashen duniya, duba da yadda ake take haƙƙin bil'adama a ƙasashen na duniya, amma ba wani hukunci ko mataki da aka ɗauka a wannan bayanan. A ci gaban da ake samu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma aminiyar ta ƙasar Rasha, an gudanar da wani babban taro na ƙara ma juna sani da kuma wayar da kai da ƙara ma ɗalibai fahimtar juna wajen ilimin fasaha da kuma ƙere-ƙere. Wanda taro na musamman ya shahi ɓangarori guda biyu, inda al'ummar Nijar, musamman ma ɗalibai masana ko makarantar ilimin fasaha da kimiyya na zamani, inda suka amfani ƙwarai da gaske a ɓangaren wannan taron. Haka zalika a ɓangaren Rasha, wato wakilan Rasha sun bayyana irin jin daɗin su da kuma farin cikin su ga yanda ake samun haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka zalika wannan taro ya mayar da hankali kacokam wajen wayar da kai da kuma ƙara ma juna sani a wannan yanayi. A ranar 16 ga watan nan da muke ciki, wato watan Satumba, an gudanar da wannan babban taro wanda ya shafi ɓangarorin sani ko masana guda biyu, wato na cibiyar ilimi, inda aka yi wani zama da kuma muhawara ta baje kolin ilimi, wato a wata shaida kwata ta wato na Patriotic Park, inda aka haɗa gwiwa tsakanin al'ummar Nijar da kuma malamai ko masana na ilimin fasaha na ƙasar Rasha. Wannan taro dai yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanayi na wannan taron an samu ƙarin haske da kuma fahimtar juna, har ma aka samu cimma matsaya a kan ƙasar Rasha za ta ƙara adadi ko kuma wato adadin da take ɗauka na ɗalibai a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda za su shiga cikin manya-manyan makarantu na ƙasar Rasha wanda ake koyar da ilimin fasaha da kuma ƙere-ƙere, musamman ma akan abin da ya shafi harkoki na na'urori da kuma abubuwa na sada zumunta, wato abubuwa na fasaha da kuma yanayi na ƙere-ƙere. Idan kuka yi diba a ɓangarorin rayuwa ta duniya a halin yanzu, kacokam kusan komai ya ta'allaka da ilimin ƙere-ƙere da kuma fasahar zamani, wanda wannan dalilin ya sanya ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ce ba za a farta a baya ba, za ta iya ƙoƙarinta domin ta ga ta ba da irin gudunmawarta ko kuma ta yi iya ƙoƙarinta domin ta samu ɗalibai da dama a ƙasashen duniya wanda za su ringa shiga kowane lungu da saƙo na ƙasashen duniya suna kwaso ilimominsu, suna zuwa ana fashe kolin su ko kuma ana raba su, wato ana yin gwanshen su a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin ɗalibai da al'ummar Nijar ya kasance mun wadata da wannan ilimi. Wanda a shekarar nan mai kamawa, wato wannan rantare ko kuma karatu da za a koma na shekarar 2025-2026, ake sa rai na samun kaso mai matuƙar gwaɓi ga al'ummar Nijar ko kuma ga ɗaliban da suke huta daga ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Rasha domin kwaso ilimi da kuma karatu mai dogo, wato karatu mai zurfi a wannan yanayi. Kuma a shirye ƙasar Rasha take ta ba da irin nata gudunmawa, ba don komai ba domin ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ita ma ta ci moriyar zamani ko kuma an dama da ita kamar yadda ake damawa da manya-manyan ƙasashe. Wannan shine manufar wannan taron kuma shine abin da aka cimma a taƙaice tsakanin ɓangarorin guda biyu. A fanni da dama ƙasar Rasha da ƙasar Jamhuriyar Nijar akwai alaƙa ta kudu da kudu, wanda za a iya cewa ƙasar Rasha tana daga cikin manyan aminai na ƙasashen waje wanda Nijar take tutiya da su, wanda suka haɗa da ɓangarori daban-daban, ko siye ko sayarwa ko ilimi ko kuma wasu muhimman abubuwa wanda ƙasashe suke tutiya da su. Ƙasar Rasha tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar wato za a iya cewa ita ce ta maye wasu ƙasashe da dama wanda Nijar take mu'amala da su a shekarun da suka gabata, wanda ita kaɗai Rasha ta haɗa da wannan ɓangarorin. Ba kasafai aka saba ganin irin wannan tana faruwa da wata ƙasa ga Jamhuriyar Nijar a shekarun baya ba. Ko menene dalilin da ya sanya Rasha ta amince ta raba wannan fasaha ga Nijar?